Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya daka tabado, kashi na 24. Duk yamma ko tana ƙi ko tana so, haka zai riƙe hannunta bayan ta zura slippers da hijabinta su yi tattaki a layinsu. Za su fara su ɓulla ta ɗaya layin da ke can bayansu su dawo, aƙalla mintuna 30. Idan suka dawo ta dinga mishi wash wash, ƙafarta da bayanta na mata ciwo, shi kuma ya hau matsa mata yana haɗa da sannu. Cikinta ya kai sati 40 har ya gota. Daga ita har Munir ɗin duk sun ƙosa, amma likita ya ce da sauran lokaci. Duk wani exercise da ta gani an ce yana jawo labour sai ta yi. Ta yi downloading ɗinsa musamman a YouTube. Idan Munir ya fita baya na haka za ta yi ta yi, ta yi ta huta har sai ta yi su kala-kala. Amma shiru, haihuwa ba ta zo ba, da haka ta watsar. Ranar Asabar tana zaune tana linke wasu kaya da Munir ya shigo da su. Overall ce guda ta mata daga wata 3 zuwa 6. Kalolin sun yi mata kyau sosai. Sai wasu dresses guda huɗu ta saka su a durowa. Ɗagowa da za ta yi sai ta ji ƙugunta ya riƙe. Ba ta yi tunanin komai ba, bayan ya sake ta ta ci gaba da hidimarta. Sai dai lokaci zuwa lokaci ta ji ya riƙe. Ta yi shiru ba ta gaya mai ba, don ta san yanzu sai ya tashi hankalinsa ya ce sai sun je asibiti. Da suka kwanta bacci ma ta dinga juyi. Ya gaji da mutsu-mutsun ta ya ce mata menene, ta ce babu komai. Ta daure ta kwanta waje ɗaya saboda shi, amma ko minti 10 ba a yi ba ta tashi ta bar ɗakin. Zuwa lokacin idan bayan ta ya riƙe sai ta ji wani ciwo a mararta. Ta san haihuwa ce ta matso kusa. Ta fi son kuma sai ta zo kusa su je asibitin, yadda ko minti 30 ba za su rufa ba da sun kuto ‘yarta. Ciwon ya dinga ƙaruwa don tana ƙarfin hali har ta kasa ta je ta taso Munir su je asibiti. 12 saura kwata, lokacin tuni ya watsake ya tashi. Ya yi wa Sabuwa magana kan za su fita, sannan ya ɗauki akwatin haihuwa suka wuce. Ana duba ta aka ce ta kai 5 cm, su koma gida da saura. Kalan da Munir ya watsa midwife ɗin sai da ya tsorata ta, ya ɗauko waya ya kira Dr. Sha'aban. Take aka ba su ɗaki suka shiga, aka ba Firdausu shawarar ta dinga zagayawa don ya taimaka mata. Har garin Allah ya waye Firdausu bata haihu ba, saboda kwanciyarta ta yi har da gyangyaɗi. Sai da dakta ya shigo ya tilasta mata. Suka zazzaga suka ci abinci. Kaɗan ta ci saboda ciwon kamar ma ya linku fiye da misali. Karfe 10:38 Firdausu ta haifo ‘yarta mace, yadda wataƙila ita ce ƙaddara da ta haɗa su. Firdausu na zaune akan gadon asibiti sanye da wata shirt mara nauyi launin ƙasa da fallen zani da ta ɗaura. Baya an gyara ta ne ta yi wanka a ban ɗakin da ke cikin ɗakin. Munir ya so ya taimaka mata amma ta ƙi, ta ce ya zauna da bebi. Bebin da tunda aka goge ta aka miƙa mishi. A take ya ji ƙaunarta na mamaye mishi ilahirin jikinsa. Tana cikin wankan ya kira Umma ya mata albishir. Mamaki sosai ta shiga yi don bata ma san haihuwar ta zo ba. Bata tsaya wani shiri ba ta sa aka ɗora mata kunun kanwa da shi ta wuce asibitin, ta ce abincin daga baya aka kawo. Yanzu haka kunun aka zuba mata a kofi Munir yake bata tana kurɓa. Jaririyar kuma na hannun Anti Maimuna da ke kallonta tana murmushi. Aisha ta zo duba ta kuma ita ta kawo abinci daga gidan Anti Maimuna bisa umarninta. Ta samu ta ci tuwo, sannan aka bata jinjira ta bata nono. Allah ya taimake ta ruwan ya zo, sai dai zafin rashin sabo. Zuwa yamma aka sallame su bayan an tabbatar ita da jaririyar lafiyar su kalau. Bayan Munir ya kai kayan su mota, ya zo ya taimaka mata ita ma. Sabuwar da ta zo daga baya ta riƙe jinjira suka yi wucewar su gida. Kwanan su 3 da koma gida Anti Maimuna ta zo don ta ƙara duba su. Gidan na nan baya rabo da ‘yan uwa masu zuwa barka. Tana ɗora idanunta akan Firdausu ta ga gajiya a shimfiɗa a fuskarta. Ba sai ta tambaya ba, ta san rashin bacci ne da abubuwan da ba za a rasa ba. Ko da ta tambaye ta, ta ce mata tana fama da ciwon kai ne da na jiki. Ba kya hutawa da alama, kina da yin wanka ko? Yadda Firdausu ta gyaɗa kai nuna mata ba haka zancen yake ba, don haka ta kira Sabuwa. Umma ai take yin abinta, ni jaririya kawai nake wa wanka. Shi ma gaskiya sai ruwan yayi lam don kan na ƙona ta. Anti Maimuna ta fara sallallami sannan ta hau Sabuwa da faɗa. Yanzu ke Sabuwa sai ki biye musu? Su sarakan san ‘ya'ya ba za su bari a yi abin da ya kamata ba? Sama wannan tsarin bai yi ba. Ta ɗauko wayarta ta kira Munir ta ce tana neman sa maza maza ya zo. Dama bai yi nisa ba, ‘yan uwansa da suka zo ne ya ɗan fita. Ko gaisa ba ta bari sun yi ba, ta ce ya zo ya kai Firdausu asibiti saboda ciwon kan da take. Ba musu ya ce to, suka ce wa mutanen da ke gidan za su je asibiti.
A nan likita ya ce jininta ke neman hawa, ya jaddada musu muhimmancin hutu ga mai jego. A mota Anti Maimuna ta dinga jimami, da gangan ta dinga kambama lamarin duk ta sanyaya musu jiki. Ko za ta bi mu ne mu je gida ta ɗan huta kwana 2? Nan da nan Munir ya amince, shi kan shi dama bakin sun ishe shi. Gashi da daddare ba dogon bacci suke yi ba, saboda yawan farka da jinjira take yi. Sunan Umma ya saka mata, kawai dai bai faɗa ba ne. Maimakon su fara zuwa gida sai kawai wuce gidan Umma da niyya zai koma can gida ya haɗo musu kayansu. Idan ma akwai abin da suke buƙata daga baya sai a kawo musu. Suna shiga gida Anti Maimuna ta saka aka ɗora ruwan zafi a tukunyar garwa, wanda tun haihuwa Aisha ta tanade ta. Abinci mai nauyi ta sa Firdausa a gaba ta ci. Cikinta kamar zai fashe saboda ƙoshi, sannan ta yi mata wanka da ganyen darbejiya. Duk wankan da Firdausa ke yi, babu wanda ya ratsa ta irin na yau. Wankan towel suke ita da Munir, amma ita kanta ta san na shiririta ne. Da gaɓoɓinta sai da Anti Maimuna ta bi ta bubbuge mata su. Duk saukar ganyen a jikinta yana haifar mata da wani kasala. Mai ta shafa, ta saka wata doguwar riga mara nauyi da bata kama ta ba. Ta shayar da jaririya, sannan Anti Maimuna ta ce mata ta kwanta ta yi bacci. Nan da nan kuwa bacci ya ɗauke ta. Ita ma jinjira aka gasa ta da ruwan zafi. Ba a gama shirya ta ba bacci ya ɗauke ta. Anti Maimuna ta goya ta a baya ta shiga hidindimin gabanta. Firdausu ta yi mamaki irin baccin da ta yi. Rabanta da bacci mai tsawo da daɗi irin wannan har ta manta. Sai ta ji ta tashi da karsashi, ciwon kan ma ya yi sauƙi sosai. Maimakon ranar Juma'a da za a yi suna, sai aka mai da shi ranar Lahadi, saboda a tare ranar hutu, sannan Firdausu ta sake murmurewa. Kwanakin da ta yi a gidan Anti Maimuna sun sha bamban da wanda ta yi a gidanta. A can gidan baƙi ma sun ishe ta. ‘Yan uwan Munir akwai baiwar share waje su zauna. Dan ƙarfe 10 suke fara zuwa, kafa ba za ta ɗauke ba sai bayan isha. Tana buƙatar bacci da kuma hutu, amma fafur suka hana. Sau da yawa kawai tana zaune ne a wajen, amma kwata-kwata hankalinta baya wajen. Jinta kawai take kamar a gajimare. Yanzu kuwa a gidan Anti Maimuna idan za su zo sau 1000, muddin tana bacci to sai dai su ƙaraci zamansu, amma babu mai taso ta. Bacci take har ta gaji. Da daddare ko da yarinya ta tashi ta bata nono, to duk kukan da za ta yi sai dai ita Anti Maimuna ta yi ta fama da ita. Suna gidan ma Munir na iyaka ƙoƙarinsa, sai dai kawai matsalar bai san yadda zai sauƙaƙa mata ba, tunda shi ba jegon ya taɓa yi ba. Mama, Huwaila da Amina ranar Asabar suka sauka, murna a wajensa kamar waɗanda suka shekara. Gwanda da kika zo, wannan kishiya taki sai ke gaskiya, cewar Anti Maimuna tana ɗora mata Amira a cinya kamar da yadda suka raɗa mata. Duk ta ramar da ni. Mama ta kama ‘yar ta rungume, jikarta ta fari. Ba dan ta gaji da riƙonta ba Amina ta amshe ta ta miƙa a Huwaila, ta ɗan ɗauka sannan ta riƙe ta tana hana kowa. Ranar suna sun sha hotuna ita da Munir da Amira. Murmushin nan nashi mai tsada haka ya dinga rabawa. Firdausu na zaune a bakin gado tana ƙoƙarin shafa mai, Munir ya shigo. Wankan yamma ta fito tana sauri, dan akwai series ɗin da take kallo ba ta kuma son ya wuce ta. Kusa da ita ya zauna, ya saka yatsansa ‘yar manuniya lakato vaseline ɗin da ke gabanta. Ido kawai ta zuba mai. Ya saka ma a tafin hannunsa ya mutsuka, sannan ya kamo hannunta ya soma shafa mata. Ya shafe mata hannayen da mai, ya koma kan bayanta, bayan ta sassauta zanin da ke ɗaure a ƙirjinta. Yaushe za ki dawo gida? Ya tambaye ta, muryarsa daidai kunnenta. Ta rintsa idanunta saboda salon da yake amfani da shi wajen shafa mata man. Tana son ta bashi amsa, amma bakinta ya mata nauyi. Dora ta yi akan kafafunsa ya haɗa bakinsa da nata yana kallon cikin idanunta. Lokaci mai tsawo ya ɗauka yana aika mata saƙon, kafin ya so raɗa mata wasu maganganu masu nauyin gaske. Wataƙila saboda hakan ne saka ba su ji buɗe ƙofar da wuri ba. Kunya ta yi wa Firdausu wani irin bargo. Ba ta jin ta taɓa jin kunya irin na yau. Ta janyo hijabinta da take sallah ta koma kan gado ta ƙudindine tana jin Munir na gaida Anti Maimuna. Har ta fita bata yi ƙwaƙwaran motsi ba, numfashi ma da kyar take ƙoƙarin yin sa. Tashi mai sallah Maman Amira, ta ji muryar Munir. Sai da safe. Tana jin shi yana dariya, ya ce kin sa min yi abin kunya, ni ba zan iya zama ba. Wata kunya ta ƙara ji, ta ya za ta kuma kallon Anti Maimuna? Ta ganta ɗare-ɗare a kan cinyar ɗanta. Allah ya so ta ma ba lokacin da suke kiss ta shigo ba, tsaf kunya za ta iya hallaka ta. Ba ta kula tsokanar Munir ba har ya fita. Ta tuno kallon da take shirin zuwa ta yi. Ta ji ba za ta iya fita ba. Na yau dai ta yafe. Ta kwanta shiru har bacci ya ɗauke ta. Anti Maimuna ce ta tashe ta kanta ta so ta ci abinci kuma ta shayar da Amira.
Idanunta a ƙasa ta aiwatar da abubuwan da ta ce mata ɗin. Munir ya biyo ta ta WhatsApp yana ci gaba da tsokanarta, har yana cewa wai shi ba zai ƙara shigowa gidan ba har sai sun dawo. Ita ko sai shagwaba take zuba mai. Kwanan Firdausu 38 da haihuwa, Anti Maimuna ta tuntuɓi Munir akan yaushe za su je gida. Tsakani da Allah a kawo, tun da ka hana yarinyar nan zuwa gida wanka, ya kamata ta je ta musu ko kwana 2 ne, yawon 40. Munir ya yi kicin kicin da rai, amma ta yi kamar bata gane ba, ta ci gaba da bayaninta. Ya gane dai kamar umarni take bashi, don haka ya ce mata zai saka rana. Rai babu daɗi ya samu Firdausa a ɗaki tana canzawa Amira diaper. Da ya mashi murmushi tana gaida shi. Ba yabo ba fallasa ya amsa, ya samu waje ya zauna. Yatsansa ƙarami ya saka a cikin hannun Amira, ita ko ta damƙe. Kina son zuwa gida ne? Kano. Ya yi mata tambayar da ta ji kamar a tatsuniya. Ita ko take son zuwa gida. Sai ta ɗaga mishi kai ta ce, idan ka bari ba. To me yasa baki gaya min ba? Kika gaya wa Umma saboda ta mun dole. Firdausu ta bar ɓallewa Amira onsin ɗin da take saka mata. Ta kalle shi ta ce, wallahi ba mu yi magana ba. Ni ban mata magana zuwa gida ba. Ta ji wani abu ya tsaya mata a wuya kamar baƙin ciki. Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, ki shirya, ranar Juma'a sai na kai ku. Sai ta girgiza mai kai. A'a, ka dai bar shi kawai, wani lokacin sai mu je. Fushi kika yi? Wannan karan gashin Amira yake shafawa. A'a, ta ce tana ƙoƙarin mai da kayan da ta yi amfani da su. Na san ranka yana ɓaci ne idan zancen zuwa gidana ya tashi, ni kuma bana son abin da zai ɓata ranka. Ya yi saurin cewa, ni raina baya ɓaci idan zaki je gida. Yanzu ma na ɗauka zagaye ni kika yi ne. Akwai kayan da zaki ɗebo a gida? Ta gyaɗa mishi kai, ya ce to gobe sai ta je ta haɗo kayan nata, za ta yi sati ɗaya da ‘yan kwanaki. Ba ta gaya su mama zuwanta ba, sai ganinta kawai suka yi. Murna a wajen mutanen gidan baya misaltuwa, don har kunya Munir ya ji. Haba ya ɗauki Amira yana ta juya ta da murmushi shimfiɗa akan fuskarsa. Yana ta yi mata addu'a da sa mata albarka. Ya ƙi ba Amina da ta zo ta saka shi a gaba. Munir bai bar gidan ba sai wajajen 11. Ya ce mata ba zai biyo da safe ba, kawai zai wuce. Dan gida ma Firdausu ta ga gata, kowa ɗauka Amira yake. Saboda haka tsakaninta da ‘yar sai shayarwa. So biyu Hauwa na zuwa ganin su, saboda Munir ya ce bai yadda ta fita ba. Wannan kulle kuma da ya mata ya fara damunta, ya fara tsaya mata a rai. Satin su 3 da kwana 5, Munir ya zo ya ɗauke su suka koma gida. Ta kafe Amira da ke ta ihun kuka da ido, tana jin kamar ta murƙushe ta ta huta. Kwanan nan yarinya ta tsiri wani irin kuka mara dalili. Ta canza mata diaper, ta ba ta nono, ta goya ta, ta jijjiga ta. Duk wani abu da ta san za ta iya mata ta yi, amma yarinya ba za ta yi shiru ba. Har asibiti suka kai ta an duba ta an ce lafiya ƙalau take. Kuma abin mamaki shine da Munir ya ɗauke ta shikenan sai ta yi shiru, kamar ita ce ba ta so. Ta kori sheɗan, sannan ta ɗauke ta tana zagaye a ɗakin da ita tana bubuga mata baya. Jira take Munir ya dawo, kowane lokaci zai iya shigowa. Kukan har cikin ƙwaƙwalwarta take jin shi. Bata san tsawon lokacin da ta ɗauka tana rarrashin Munira ba kafin Munir ya shigo. Tana hango irin gajiya da ke tattare da shi, amma hakan bai hana shi miƙo mata hannun shi ba. Maimakon ta miƙa masa Amira, sai ta shige cikin hannayensa, ta saki kuka. Ya yi saurin haɗe sai rungume sai yana rarrashin Firdausin. Sai da ta gaji da kanta ta yi shiru, sannan suka samu waje suka zauna. Ita kanta Amirin zuwa lokacin ta yi shiru, don haka ya karɓe ta ya zauna da ita akan gado, duk da zaman nata bai yi ƙwari ba, ya ƙara rungume Firdausin. Ke ma kin zama Amira da kuka ko? Ta kwanta da kanta akan ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa da ya ɗan disashe, ba kamar da safe da ya saka ba. Alamun kuka Amira ta fara yi, don haka ta janye jikinta ta matsa tana ƙoƙarin ɗaukar ta. Ya riƙe hannunta tare da cewa bara na ga ko za ta yi bacci. Firdausu na kallon yadda yarinyar ta yi luf a ƙirjin Munir tana wasan yawu. Ta kwanta a kan filo, idanunta cike da ƙwalla, a nan bacci ya ɗauke ta. Da alamu bata daɗe ba, saboda ta jiyo motsin Munir a toilet yana wanka. Wani abu ta haɗiye tana tuno lokutan baya da suke wankan tare, lokacin da confidence ɗinta, amma yanzu duk narkanwa ta ɓata mata ciki da ƙugu. Ita kanta baya mata kyan kallo, balle kuma Munir. Ta ƙi sakin jiki da shi. Tana kallo ya ɗauko jallabiya yana ƙoƙarin sakawa, amma sai ya dakata ya kalle ta, ya ce, wannan kallon fa? Ta yi murmushi ta girgiza mishi kai. Ko na zo ne? Sai ta kife kanta tana dariyar kunya. Ɗagowar da za ta yi sai ta gan shi tsaye a kanta yana miƙo mata hannu. Ba musu ta karɓa, ya janyo ta ta tsaya a kan ƙafafunta. A kunnen ta ya raɗa mata, "It's been a while."
Ya ja ta suka bar Amira da ke bacci a ɗakin saboda ya san babu abin da zai hana su tashinta. Ɗakinta ya ja ta inda labulayen ke sauke, babu wadataccen haske. Hakan ya sa mata nutsuwa, ta ba shi haɗin kai yadda yake buƙata.
Waya ta gama yi da Alhaji Mujtafa akan yana son ganin ta. Har ga Allah ita ma tana buƙatar haɗuwar tasu, tunda ta san a banza za ta tashi da kuɗin da ba zai gaza 100,000 ba. Ba ta maganin ko sisi banda wata 2,000 da take ta ajiyarta. Sati 2 kenan tana son ta fita ta nemi na cefane, amma Ashraf ya mata baki baki a rayuwa, ya hana mata rawa gaban hantsi. Ta ranar da ya kai ta Bristol bata ƙara saurararsa ba. Dama ba don komai ta bi shi ba, sai don ta kuma mishi baƙin ciki. Da farko ta yi nasara, sai kuma ya tambaye ta nawa zai biya ta, har da cewa zai linka nawa za ta samu. Ba ka da kuɗin da za ka bani na yadda na haɗa jiki da kai. Babu wani abu da zai sa na sake wannan kuskuren a rayuwata. Ta ga mamaki shimfiɗa a fuskarsa. Ya buɗe baki ya rufe, sannan ya mata wani murmushi. Kafin ya ce, kina tsammanin yana buƙatar lokacinki ne? Wata irin kunya ta rufe ta, ta ji ta muzanta. Mai dariyarsa ke nufi? Ta ja mabuɗin mota sai ta ji ta a kulle. Buɗe min ƙofa, ina da abin yi. Baki gaya min ba, nawa ne? Haushinsa ya sa ta zaburo ta ce, ba zan faɗa ba, ka buɗe min na fita. Girgiza mata kai yayi ya tashi mota sannan ya fara reverse. Ina za ka kai ni kuma? Gida zan mai da ke. Ashraf, ka sauke ni, idan ba haka ba zan maka ihun ɓarawo. Ya kalli ɓangaren hagu don ya tabbatar babu motar da ke zuwa, sannan ya hau kan titin tare da ce mata, yi ihun. Wayarta da ke hannunta ta ci gaba da ruri, ta kalle shi sai kuma ta sassauta murya. Da Allah ka mai da ni, kaga alkawari ne, ba na son saɓawa. Ya ci gaba da tuƙi yana duban hanya ba tare da ya kalle ta ba. Ta ga yin shirin ba zai amfane ta ba sai ta ci gaba. Na kwana 2 ban haɗu da shi ba. He's one of my best clients. Ta lura da yadda ya datse haƙwaransa, kamar ma wani abu na tsalle a wajen kanshi. Sometimes it's not about the money. Experience ɗin. Kallon da ya juye mata shine ya saka ta haɗiye sauran maganganun da ta yi. Ta so a ce ma ya tsaye da mota ya sauke ta, amma hakan bai faru ba. Fushinsa ya tuna mata da na wani, ba don kamanceceniya ba, ta yi saurin ture tunanin a gefe. Bai ce mata komai ba ya sauke ta a bakin layin, ta fice ta koma gida. Dan daga ranar kuma kullum sai ta haɗu da shi ya tare ta ya hana ta fita. Ko ta yi nasarar ficewa ba tare da ta haɗu da shi ba, to tabbas za su haɗu a hanya. Gashi ita bata iya kawo namiji gida ba. Ba kuma wai don Ruki za ta yi magana ba, ai ita tana kawo maza gida. Kawai ita ta ɗauki ɗakinta ne kamar wani secret wajenta. Komi nacinka sai dai ku tsaya a tsakar gida, amma ba za ka taɓa shigar mata ɗaki ba. Tashi ta daga kwancen da take ta ƙara gyara jikinta sannan ta shirya. Ta jefa kuɗinta da waya a jaka, sannan ta rataya ta fito. Ruki ba ta jin daɗi kwana 2 ba ta samu fita ba. Gidan babu wani abincin kirki, don haka dole ta fita. A shekarun da suka yi tare da Ruki suna taimakon juna ne. Duk abin da ta samu tare za su ci, haka ma Rukin. Dan ma ita ba mai yawan biye-biyen ba ce. Idan ta fito to ba ta da kuɗin sayan kayan maye ne ko kuma na cefane. Ɗakin Ruki ta shiga ta yi mata sannu, ta tambaye ta abin da take so, ta ce mata ba komai. Dan ba ta ƙarasa titi ba ta hango mota Ashraf ɗin a fake. Kai tsaye ta shiga mota ta zauna. Ya kalle ta, kafin ta ce, idan na saurare ka za ka saka min mara? Ka takura min wallahi, ka hana ni sana'ata. Ya ci gaba da kallonta na wani ɗan lokaci, sai da ya gama nazarin ta kaf kafin ya ce, ina za mu je? Ta ɗaga mishi kafaɗa alamun ita ma bata sani ba. Fatan ta ya faɗi da abin da zai faɗa kafin lokacin da suka yi da Alhaji Mujtafa ya ƙarasa. Wani wajen cin abinci ya kai ta wanda babu mutane sosai. Private area ya ce musu yana buƙata. Ya san mutane da yawa ba zai so a gansa tare ba. Inda suka zauna kamar wani ɗaki ne ɗan madaidaici da ya sha fararen tiles da farin fenti. A jikin bangon akwai frame-frame na hotunan abinci da lemuka, sai wasu rubuce-rubuce da ya danganci abinci masu saka nishaɗi. Teburin da ke tsakiyar ɗakin na ƙarfe ne baƙi mai kyau, sai kujeru guda biyu su ma na ƙarfen. Wajen zama akan kujerun ne aka ƙara musu Dunlop masu launin ɗanyen ƙwanduwa saboda jin daɗin zama. Bayan haka akwai wata kujera mai cin mutum biyu, ita ma mai launin ɗanyen ƙwanduwa. Wajen ya ɗauki hankalinta sosai, ya saukar mata da wani nishaɗi. Sanyin esin da ya ga mai ɗakin ya saka ta samun kujera ɗaya ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Menu ɗin da ke kan teburin ta ɗauka tana karantawa.
Kowane lemo akwai hotonsa, don haka ta zaɓi wanda ya fi mata kyau a idanu. Wata kalar shinkafa ta zaɓa da miya sai kifi. Sai da ta tabbatar ta haɗa mishi kuɗaɗe, sannan ta bashi shi ma ya zaɓi abin da yake so. Ba jima aka kawo musu lemukan aka ba su haƙuri akan abincin yana nan tafe. Lemon ya yi mata kyau fiye da a hoton ma. Straw ɗin ciki ta yi amfani da shi ta jujjuya. Hakan ya saka yin ƙanƙara da ke cikin kofin ƙara. Firdausi, murya Ashraf ta saka ta ɗagowa ta kalle shi. Ya yi gyaran murya ya ci gaba da magana. I'm sorry. Ina son na baki haƙuri akan yadda muka rabu last time. Kamar haƙurin da ya bata bata yi tsammanin sa ba, saboda yadda ta ji jikinta ya yi mugun sanyi.
Kuna jin labarin nan da sarƙaƙiya ko? A je gaba a dawo. To salon marubuciyar ne a haka. Amma idan kuka tattare pieces ɗin kuka haɗa shi guri ɗaya, za ku gane a kan track yake tafiya. Yanzu dai duk tsawon lokacin nan da Ashraf ya zauna a ƙasar waje, ya yi aure har ya samu ƙaruwar ‘ya, ya kuma dawo Najeriya, kuma katsam dawowarsa ya sake haɗuwa da Firdausa a banki, inda ya bibiyi wanda ya gani tare da ita a bankin har ya kai shi inda Firdausin take zaune. Amma fa a tsawon lokacin nan ita ma Firdausin aurenta ya mutu, ta rabu da ya Munir, wanda dalilinsa za ku ji a nan gaba. Da haka ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da bibiya ta a hankali dalla-dalla, za ku ji inda labarin zai ɓulle ya je ya haɗe kanshi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.